Shehu ya sa mana albarka, sai ya sa mana albarka, Shehu Abu ya sa mana albarka. Wannan shine kawai muke da shi, shine jarinmu, shine guzurin. Amma abin da zan yi muku nasiha da shi, saboda kamar yadda kuka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Addinu nasihatu." Qulna liman ya Rasul? Qala lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihi. To, kuma manzo Allah ya yi wa Salman al-Farisi mubaya, ya ce, "Ya Salman, ta'al ubayi'uka ala an tansahu al-muslimin lillahi wa rasulihi." Ya yi masa mubaya hasa akan cewa ya yi wa musulmai nasiha saboda Allah. Nasihar da zan yi mana a ciki, haddani ba ku kawai ba, shine a cikin jikin ɗan adam akwai abu mai tsada wanda ya kamata mu kula da shi, mu kiyaye shi, mu yi renonsa, mu yi tarbiyyansa, kuma mu tsarkake shi daga dukkan ƙazanta, kuma mu rufe ƙofarsa ga dukkan wani sharri. Shine zuciya. Zuciya babu abu mai tsada a jikinka kamanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ala inna fil jasadi mudghah, iza saluhat salaha al jasadu kullu, wa iza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb." Ita ce zuciya. Zuciyar nan masallaci ne, Ka'aba ce, ƙibla ce. Kamar yadda muke zuwa harami na Makka, muke kewaye Ka'aba, duk wasu halitta da suke jikinka haka suke kewaye zuciyarka. Ita ce ƙiblarsu, ita ce ka'abarsu, ita suke kallo suke bautan Allah. Shi yasa aka ce nan ne mahallin nazarullah, nan ne wajen kallon Ubangiji. Inna Allah la yanzuru ila wujuhikum. Allah baya kallo zuwa fusakanku, wala ila malabisikum, ko kuma zuwa rigunan ko tufafinku, wala ila ajsadikum, ko kuma zuwa jikunkunan ka cewa kai siriri ne ko kuma mai ƙiba ne, ko kana da teɓa ko baka da shi, fari ne kai, baƙi ne kai, ja ne kai. Ba ruwan Allah da wannan. Walakin yanzuru ila qulubikum, yana duba zuwa zuciyarku. Aka ce a kowanne ƙiftawan ido, kowanne ƙifta ido da za ka yi, ka tabbatar Allah ya duba zuciyanka sau 70,000 ya ga miye a ciki. Sau 70,000 Ubangiji yake duba zuciyan bawa a kowanne ƙiftawan ido da zai. So, abu ne mai haɗari. Shi yasa aka ce, to, kuma zuciya waje ne mai matsi ƙwarai, abu biyu ba sa shiga cikinta. Ba zai yiwu ka ce kana son Allah sannan kana son wani Allah. Babu shi. Ba sa shiga. Sai dai Allah ya shiga, wani ya fita. Ko kuma in wani ya shiga, to dama Allah baya ciki kenan. Shi yasa ba abu mai tsada a cikin jikinka duka wanda mai muhimmanci, wanda saboda shi ne Allah yake baka lada ko kuma ya baka alhaki. Saboda shi ne Allah zai maka rahama ko kuma ya maka azaba. Shi ne zuciyanka. Shi yasa ya kamata kai ɗin ma kowanne sakan ka binciki zuciya. Ke zuciya, kin ce kina son Allah, kina nan a wajen nan ko kin tashi? Ba wai sai ka zo masallaci ko ka buɗe Qur'ani ko ka buɗe diwani ko kana zikiri tukun za ka ce, "A yanzu ina gaban Allah." Ba haka ya kamata. Zuciyanka kai kullum ya kamata ka ajiye ta ne gaban Allah. Ita Allah take kallo kawai, ba ta kallon wani. Sannan sauran gaɓaɓuwanka kuma su ita take kallo. Saboda haka inda take kallon nan, Su ma nan za su kalla. Duk sanda ka ga ka saɓi Allah, to ka tabbatar zuciyanka ba ta tare da Allah. Dan gaɓaɓuwanka ba yanda za su yi su je su saɓi Allah, zuciyanka tana tare da Allah, za ta hana su. Ba za su iya ma tafiya. Shi yasa zuciya take da muhimmanci. Shi yasa shehinanmu ba sa duba siffan mutum ko abin da ya zo da shi, moto ya zo da shi ko mashin ya zo da shi, shadda ya sa ko kuma alawayyo ya sa, zuciyarsa suke kallo. Allah yana buɗe musu zuciyar muridai, suna kallo kamar yadda ka san suna kallon fuskarsa. Haka suke kallon zuciya. Da ka zo ka zauna gabansu, ka ga dama ka gaya musu abin da kake yi, ka ga dama kar ka faɗa, amma Allah zai nuna musu. Za su sani. Ka tabbatar sun sani abin da ka zo da shi. In ka zo da gaskiya, in ka zo da gaskiya sun sani, in ka zo da rashin gaskiya sun sani. Shi yasa za ka zo ka zauna gaban shehi, wani lokaci zai maka addu'a, wani lokaci zai baka addu'a, ya ce ka je ka yi abin da ya dace da irin cutar da ya ga ka shigo masa da shi a lokacin. Zuciya ita ce rigar da Ubangiji ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake ta, yake cewa: "Wa amma siyabaka, wa amma siyabaka fatahhir." Menene siyabun da aka ce? Zuciya ne ake so a tsarkake. Ba a son najasa ko ƙanƙani ya shiga zuciyar muridi, ko ya shiga zuciyar bawa, ko ya shiga zuciyar almajiri. To, yaya za ka yi ka wanke wannan? Shine ijtihadi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, an dawo daga jihadul asghar, za a je jihadul akbar, jihadul nafs. Jihadi da nafsu, dan duk annafsu da hawan nafsu da mai suna cikin shiga zuciya da su mallake ta kafin su ɓata mutum. Kar ka ce wannan abun ba zai same ka ba saboda kana zawiya. Ba ma inda shaiɗan yake zuwa ya ɓata maka zuciya kamar sai kana zawiya. Shaiɗan baya zuwa gidan giya, baya zuwa gidan caca, sam baya zuwa. Ƙofar nan masallacin zai tsaya, kana fito ka gama zikirinka, ka gama diwaninka, ka gama meye, sai ce to ba ka fito ba, bari in ɓata maka, sai fara sa maka abubuwa. Kana sallah ma ba zai barka ba balle. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan, me yasa ya ce a haɗa sahu, me yasa ya ce idan an yi kiran sallah shaiɗan yana gudu saboda bai so ya ji kiran sallah. Amma ana gama zai dawo. Kun fara sallah ko kun fara wazifa zai zo. Annabi ya ce shaiɗan yana da wani hurtumi, kamar hurtumin giwa da yake sawa a kafaɗan hagu na mutum. Zai shiga har zuciyan bawa sai ya ringa yi masa waswasi. Sai tuna maka wani riga da ka ajiye shekaru da yawa a cikin jaka baka tuna da shi ba, sai ya ringa kawo maka tunanin shi, ko ya ringa tuna maka alkawarinka da wani, kun yi alkawari da ka manta, ya ringa tuna maka duk saboda ya ɓata maka sallah. Saboda ya ɓata maka sallah, saboda ya zama baka da nutsuwa a wajen sallah. To wannan zuciya da wa'innan abubuwa su ne ya kamata mu gyara saboda mu samu ni'ima. Idan kana zawiya, idan kana zawiya, dole sai ka saurari shehinka sosai, ka miƙa wuyanka ga shehinka sosai, ka sallama masa sosai, saboda ya san abin da yake damun. Tsakaninku da 'yan uwa, idan ba jituwa, kana ƙin ɗan uwanka Batijani, ko kuma kana faɗan magana a kansa, kusan aikin da kake duk ka nannaɗe shi ka jefar, Sallallahu alaihi wasallam mizani. Wayannan shine ni wasiya da zan yi mana, ba zai mana dogon magana ba, ba zan tsawaita mana ba, amma dai kowannenmu a kowanne sakan ya ringa duba zuciyarsa, ya ga tana ƙofar Allah ko ta tashi a ƙofar Allah, tana ƙofar manzon Allah ko ta tashi a ƙofar manzon Allah, tana tare da Shehu Tijjani ko ta tashi a ƙofar Shehu Tijjani, tana tare da Shehu Ibrahim ko ta bar Shehu Ibrahim. Duk sanda ka ji ba ka son ɗan uwanka na Allah, kana ƙinsa, kana gaba da shi, kana tabbatar zuciyarka ba ta tare da Allah. Zuciyarka inda tana tare da Allah ba za ta tuna wani ba ma balle ta ƙi shi. Dan ita kawai asma'u da tajalliyatul asma'i take, tana ganin asma'u ne da tajalliyatul asma'i, amma ba ta ganin wani balle ta ce wane shi ya yi mun abu kaza har ta ƙi shi ko ta yi gaba da shi ko ta soke shi ko ta je ta ce za a haɗa baki da ita a cuce shi. To duk wannan babu shi a cikin littafin mutanen Allah. Wanda zuciyarsa ba ta da kyau baya zama waliyi na Allah. Shehi yana gaya mana, ya ce mini maratib na waliyai ana fara daga ƙudubin zamani. Allah yana duba zuciyan wanda duk zuciyarsa ta fi son manzon Allah, sannan ba ta gaba da kowa, ba ta ƙin kowa, sai son kowa. Wannan shine Allah yake ba wa ƙurbaniya. Wanda duk ya fi kowa, ba wai aiki ba ne yake ba mutum ƙurbaniya, ba karatu ba ne yake ba mutum ƙurbaniya, ba haihuwa ba ne yake ba mutum ƙurbaniya, amma soyayyen mutum da manzon Allah da soyayyensa da halittar Allah shine yake bashi. Dan zai zama warisi ne Muhammadi wanda yake wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake wakiltar manzon Allah kuma to baya gaba, baya kin kowa. Zaka ga duk halitta sun daidaita a gabansa. To sannan su wakilansa guda biyun nan ma sai an duba wanda suke binsa a soyayyar manzon Allah, kuma ba hasada, ba kwafi, ba gaba, ba abin a zuciyarsu, sannan ake bai da su wakilansa guda biyu, wanda su da in kudubin ya rasu su ne ake ɗaga su zama ɗayansu ya zama kudubi daga cikinsu. Haka guda huɗu, haka guda bakwai, haka nan 40 nan, haka nan 313 nan, sannan 124,000 nan, dukkansu sai wanda zuciyarsu ta tsarkaka. In kana so ka zama daga cikin wa'annan wayanda Allah ya zaɓa, ya ba su halifancinsa, ya ba su soyayyansa, kuma ya yarda da su, ka kula da zuciyarka. Kamar yadda kake kula da tsaftar riganka ko fiye da haka, ko kamar yadda kake kula da tsaftar jikinka ko fiye da haka, to ka kula da tsaftar zuciyarka. In ka kwanta, kafin ka kwanta ka binciki zuciyarka sosai. Yaya nake son annabi? Ya soyayya na da Shehu yake? In ka ji shi daram, ka ce alhamdulillah. Kana farkawa, farkon abin da za ka yi shine bincikenta. Inda ka kwanta nan haka ka tashi, ko kuma wani abu ya zo ya shiga kana bacci ba ka sani ba. Saboda haka mu riƙe zuciyarmu mu gyara ta, don kar ya zama muna tufka ana warwarewa, ko kuma mu je lahira mu ce mu 'yan Tijjaniya, ce a ai ka ɓata Tijjaniyanka da abu kaza. A mu almajiran wane ne, ce a ai ka ɓata abunka da haka. Ce a mu ai masoyan wane, ce a ba ka so sai kai ga zuciyanka, sai a nuna maka zuciyanka, a nuna maka hotonta fili, ga abubuwan da yake cikinta, abin da yake cikin zuciyanka za a nuna. Saboda haka mu dage 'yan